Yan uwa abota kallon tashar Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau bidiyon namu takensa shine yadda zaka samu farin jinin mata kana matsayin namiji. Ku biyo mu domin ku ji ƙarshen wannan bidiyo. Marhaban lale, barkanmu da dawowa. Yau bidiyon namu zai yi magana ne akan wasu abubuwa ko kuma in ce wasu halayya ko ɗabi'u wadda idan kana namiji ka ɗauke su, to haƙiƙa za a dinga harafkiya ko a dinga turereniya a kanka a wajen mata. Ba wasu baƙin halayya ba ne, sai dai wuyayi suke da shi, amma matuƙar za a ɗauke su, to za ka yi farin jini a wajen mata sosai. Idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi ko kallonta, muna roƙonku da ku danna mana wannan jan rubutu na ƙasan bidiyo da aka rubuta subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar nan, ita za ta sanar da ku lokacin da muka sake sa wani sabon bidiyon domin ku fara kallo. Muna godiya da zumunci, ku biyo mu domin jin wa'annan halayya. Hali na farko shine tausayi. Duk namijin da ya kasance mai tausayi ga 'ya mace, to haƙiƙa zai samu farin jini irin na 'ya mace. Mata suna son tausayi, ka zamo mai tausayawa lamuransu a ko menene, ko da kuwa a ce wato ba da gaske kake ba, gwaji ne, zaka ga mata suna son ka, domin ita mace 'yan lallaɓawa ce da tausayawa a duk wani lamari na rayuwa. Sai abu na biyu, haƙuri. Idan kana namiji, mace ta fuskanci cewa kai namiji ne mai sauƙin kai ta wajen haƙuri, ko yaya ta ɓata ma rai, ko duk yadda ta kai ga ɓata maka rai a wani abu, ka nuna bai dame ka ba, ko ka yi haƙuri, ko in ta ce yi haƙuri, ka haƙura kai, ko bata ce ba, ka haƙura, ka nuna mata ba wani abu ba ne, ba laifinta ba ne. Mata suna son irin wannan namijin, haƙiƙa za ka samu farin jinin mata. Sai ɗabi'a ta uku, wato kyauta ko alkhairi ko kyautatawa, duk abu ɗaya ne. Idan kana namiji ka zama mai alkhairi ga ƴa mace, ko yaya yake, ko mun ƙanƙantarsa, kuma ko na menene, mata suna son alkhairi, suna son a kyautata musu ta wajen ba su wani abun alkhairi ko yaya yake, ba wai sai kuɗi ba. Shi abin kyautatawa ga ƴa mace ba shi da yawa kuma bai da kaɗan. Ko kyautar ko ruwa ka ɗebo ka cewa da mace gashi ko ka bata, za ta ji daɗi. Sai ɗabi'a ta huɗu, wato girmamawa. A haƙiƙanin gaskiya duk ɗan adam yana son girmamawa, musamman ƴa mace. Yadda Allah ya yi ta da kuma darajar da ya yi mata, mace tana son ka girmama ta a matsayinka na cewa kai namiji ne, an san kai ne shugaba, amma mace tana so a girmama ta a duk inda take. Mace a ɗabi'unta sarauniya ce, tana so ta ji cewa ita wata ce. To idan kana namiji kana girmama ƴa mace, za ta so ka, za ka yi farin jini. Misali, ka ganta ta taho da ɗan kaya a hannunta ko wani abu, ka karɓa ka ce kawo, ka riƙe mata, ko kuna tafe, tana tafe da yaro a hannu, ka karɓe shi, ku jera kuna tafe, ko za ta tsallaka titi, ka zo ka ce ka zo ka tsallakar da ita titi ne, ko ka tsare mata abin hawa ta tsallaka. Wannan duk wani abu ne na girmamawa. Ko abin hawa za ta hau, ka tsayar mata da shi ta hau, za ta ji daɗi a ranta. Wa'innan abubuwa mata suna son su. Idan ka kasance mai irin wannan ɗabi'a, za ka yi farin jinin mata. Sai ɗabi'a ta biyar, wato fara'a. Duk namiji mai ɗaura fuska, mai tsare gida, za ka ga mata ba sa so su zo inda yake. Duk inda namiji yake, idan ya ga mace, ma'ana yana sakin fuska, yana fara'a, to za ka ga suna son mu'amala da shi sosai. Sai ɗabi'a ta shida, wato barkwanci. Idan namiji ka zama ka koya ko baka iya ba, ka zama ka iya ɗan barkwanci, wasa da dariya da mace da ɗan zolaya wadda za ta sa ta dariya da farin ciki, ko irin waɗannan abubuwan, mata duk suna son su, za ka yi farin jinin mata. Sai ɗabi'a ta bakwai, wato tsafta. Wannan hali ne mai kyau a ko ga wane ne, ba ma mata kaɗai ba. Mace tana son namiji ɗan kwalliya mai tsafta. Ko baka da kuɗi, matuƙar za ka yi wanka, ka wanke suturarka, ka saka, ka shiga daidai gwargwadon ƙarfinka, to za ka ga mace tana kana burge ta ko bata gaya maka ba. Wannan ma yana jawo farin jinin mata. Sai ɗabi'a ta takwas, wato bazata. Idan namiji ya kasance mai yi wa mace bazata ne akan abu, misali mace ce take tunanin baka santa ba ko baka san sunanta ba, kawai sai ta ji ka kira sunanta, ka yi dariya, za ta yi mamaki, ah, ya wannan ya sani ko a ina ya sani? Ko kuma mace ce Bata san ka san wani abu nata ba, ko wani ɗan uwanta, ko wani abu da ta yi, ko ka ganta a wani guri. Kawai kwatsam ta ji ka tambaye ta, ya kika dawo, ko kuma kin dawo lafiya da guri kaza, ko wani abu makamancin wannan. Za ta yi mamaki, a'a, wannan ya aka yi ya san ni ko ya bibiye ni ko wasu abubuwa. Za ka sa ta cikin tunani da abun nan. To wa'innan abubuwan sukan sa mace ka zauna a ranta ta dinga kawo misali ko da kai ne ko wani abu makamancin wannan. Sai ɗabi'a ta tara, wato kissa. Duk namiji da yake da kissa a cikin dubban maza zai fita izakka a wajen mata. Kissa wata aba ce da dukkan jinsi suna buƙatar, suna son su. Namiji na son mace mai kissa, haka mace tana son namiji mai kissa. Ko budurwa kake da ita tana da samari bayan kai, matuƙar ka zama ka fi su kissa, to za ka ga za ka yi zarra a wajen su duk irin yadda suke a wajenta. Wannan ɗabi'a ce da mata suke so. Sai ɗabi'a ta 10, wato kulawa. Kulawa, ko yaro ƙarami yana son kulawa. Mace in kana kulawa da ita, ko da ba wani abu kake bata ba, ka tambayi ya take, kwana biyu in baka ganta ba, ban ganki ba, lafiya kuwa? Wa'annan abubuwan kulawa ne, mace tana son wannan. Idan har namiji zai ɗauki irin wannan ɗabi'u ko wannan wato halaye, haƙiƙa zai farin jinin mata. To, masu kallo da sauraro na wannan tasha ta Hula da Kallabi, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a wannan bidiyo na wannan karan mai taken yadda zaka samu farin jinin mata. Muna fata idan wannan karan ne kuka fara kallon wannan tasha ta Hula da Kallabi, za ku danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin idan mun sa wani bidiyo nan gaba ku fara gani. Muna godiya da yadda kuke kula da tashar nan kuma kuke subscribe. Ya bisalam.